Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Kamar yau kamar kullum, ni dai suna na Ali Raps unguwa uku, amma yau ɗin fa ina fama da 'yar mura. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na duba yiwuwar sake tunkarar sabon shirin neman siyan ɗan wasa Harry Maguire a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, idan rashin buga wasan ɗan wasan a Manchester United ya ci gaba da faruwa, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Kalvin Phillips na iya samun hanyar tserewa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, bayan da aka bayyana cewa kulab ɗin na Jamus yana sha'awar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila, in ji jaridar Bild. Wani labari ya bayyana cewa ana biyan ɗan wasa Joao Felix ɗan ƙaramin albashi a lokacin da yake ci gaba da rayuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A wani ɓangare na yarjejeniyar ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya, an bayyana cewa zai karɓi albashin shekara-shekara na euro 400 kacal, wanda ya daidai da euro 6 da 'yan ɗigonguna a duk mako a matsayin albashi, in ji Catalunya Radio. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dukkansu suna zawarcin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ɗan ƙasar Ingila, wato Matthews Young, mai shekaru 16 a duniya, in ji iNews. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Kurt Zouma shine ɗan wasa na farko da ake sa ran zai canza wuri a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu domin komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta bayyana ɗan wasa Harry Maguire da Edmond Tapsoba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a matsayin waɗanda za su iya maye gurbinsa, yanzu jaridar 90 Min. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Arsenal da Tottenham dukkansu sun tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp a kan ɗan wasanta Arthur Vermeeren, in ji 90 Min. A wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya yi magana a kan ƙulla sabon kwantiragin ɗan wasa Lautaro Martinez. Marotta ya ce, "Muna matuƙar sha'awar tsawaita kwantiraginsa tare da saka hannun jari a kan Lautaro a matsayin babban ɗan wasa. Yana la'akari da yanayin da muke ciki a yanzu da kuma makomarmu da muke son cimma." Marotta ya ƙara da cewa za mu yi ƙoƙari kuma za mu yi iyayenmu don ganin mun sanya hannu a kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da Lautaro Martinez da wurwuri. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Toni Kroos, idan kwantiragin ɗan wasan ya ƙare a bazara mai zuwa. An bayyana cewa Manchester City na son biyan Toni Kroos albashin fan miliyan 13 a duk shekara, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi magana a kan makomarsa. Ronaldo ya ce, "Ba na tunanin makomata ta gaba, ina tunanin gajeren lokaci ne kawai, kuma koyaushe ina ƙoƙarin jin daɗin lokuta na." Ronaldo ya ƙara da cewa, "Ina son bugawa tawagar ƙasar Portugal wasa. Mun taka leda da kyau sosai, kuma mun samu cancanta saboda muna da kyakkyawar ƙungiya tare da kyakkyawan koci kamar Martinez." Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa yana fatan zai kasance a gasar cin kofin Euro 2024 saboda yana ganin yana da sauran lokaci da yawa. Ronaldo ya ƙara da cewa yana fatan ba zai samu matsala ko rauni ba, kuma yana fatan ya buga wasanni tare da tawagar ƙasar Portugal. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland na ci gaba da ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da alaƙa mai kyau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Ahmad a matsayin aro a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji ɗan jarida Mark Douglas. An bayyana cewa ɗan wasa Ahmad dai har yanzu ba shi da gurbi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ƙungiyar ta Championship tana son zama makoma a gare shi. Rahotanni da dama sun bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Ange Postecoglou zai kawo tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic wato Jota zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a matsayin aro. Kocin na son ɗauko shi daga ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, amma a iya a matsayin aro.
Saboda maƙudan kuɗin da yake ɗauka a ƙasar Saudi Arabia, mawuyaci ne ƙungiyar ta Tottenham ta iya biyan sa. A wani furci da yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Luka Modric ya aika sako ga magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid akan ɗan wasa Arda Güler. Luka Modric ya ce, "Ku amince da ni, Arda Güler babban yaro ne mai hazaƙa. Abin damuwa ne saboda raunin da ya samu bai ba shi damar nuna wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba komai ba tukunna." Modric ya ƙara da cewa Arda Güler yana da kyakkyawan aiki a gabansa, kuma na yi imanin zai kawo farin ciki da yawa ga magoya bayan mu. Sai dai an tambayi Luka Modric, shin kana ganin ɗan wasa Arda Güler zai kasance Luka Modric na gaba? Sai Modric ya ce, ya kamata a bar Arda ya zama Arda Güler, kuma kada a ɗora masa nauyin komai, kuma kada a kwatanta shi da kowa har ma da ni. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun bi diddigin ɗan wasa Kaoru Mitoma sosai, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa ɗan wasa Kaoru Mitoma ɗan ƙasar Japan mai shekaru 26 a duniya, ana alakanta shi da ƙungiyoyi da dama, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yayin da shugabannin gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke bin diddigin ɗan wasan ko za su iya kawo shi ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley dukkansu suna cikin sahun ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan ƙasar Ingila na 'yan ƙasa da shekaru 19 a duniya, wato Neil Book. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar yana taka leda a ƙungiyar New England Revolution, kuma zai iya samuwa a kusan fam miliyan 4.1 daga duk ƙungiyar da ke son siyansa. A nan kuma bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta gaza siyan ɗan wasa Bakayoko a kan fam miliyan 34 a bazarar da ta gabata. Rahotanni sun bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana wa shugabannin ƙungiyar ta Liverpool cewa da su saya masa ɗan wasan gaban na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven, wato Johan Bakayoko, a bazara mai zuwa, kamar yadda Liverpool Echo ta rawaito. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.